Kuma lissafi ya nuna duniya ba wanda zai iya tsira daga zaluncin da ake ciki a wannan yanayin sai ya mallaki makaman nukiliya. Idan baka mallaka ba, to dole kana ƙarƙashin kulawan wasu ne a duniyar nan, kana ƙarƙashin ikon wasu ne, sai abin da suka tsara maka, sai abin da suka tabbatar zaka iya yi. Su za su dora, su za su sauke, su za su dora. Yanzu ko ƙasar Iran yanzu ba ta naɗa sabon shugaba ba? To wai Trump yana cewa wai bai yasa aka naɗa sabon shugaba ba a nemi shawararsa ba, ba a nemi sa'ayewansa ba. Kaji kamar shine Allah, wato ba a nemi ikon shi cewa shi sai ya yarda ba. Magana kawai na rashin kan gado mala. To kaga kenan su da yake bayan su ne, sai su ce sai sun nemi sahalewa, sun sahale musu sannan kamar yadda suke. Kaga wannan shi yake nuna maka abubuwan da suke a duniya, cewa duk inda za a samar da wani shugaba, to sai Amerika ta yarda. Kaga hatta Najeriya, a ai sai an yarda tukunna ka zama shugaba, sai sun yarda za ka iya biyan musu bukatunsu sannan su yarda ka zama shugaba. Kawai ana maganar zaɓe ne, ku yi zaɓe, ku yi zaɓe, amma galibi zaɓen yana aiki ne a wajajen gwamnoni, ciyamomi, sanatoci, amma zaɓen shugaban ƙasa sai abin da Amerika ta yarda kai, sannan za a zarta cewa wane ya zama, sannan a tabbatar da haka. To shi sa za ga gaye nan shugabanninmu na ƙasanmu, saboda neman yardan Amerika don su dawama a mulki, haka yasa dole suka bar Amerika ta shigo da sojojinta cikin Najeriya. Duk da yanzu ba manufar Amerika ita ce a batta ta kafa base a Najeriya, amma haka ya yiwuwa. Shine aka yi ce to bari a yi abu mafi sauƙi tunda sun matsa su mutanen da ba a fito na fito da su. In kai fito na fito da su, to mutane ne da ka san aljanu sun san da za su yi su gama da kai. To shine to aka ce to yanzu shi shigo da sojojin Najeriya. To da suka so, uwar me suka tsinana? Ba abin da suka tsinana sai ma ƙarin wa. Wannan shi yake nuna maka cewa wancan, me sunan shi, sanatan Amerika da ya fito ya jawabi, ya ce wa'inda suke ɗaukar nauyin wa'innan ta'addancin a duk duniya baki ɗaya, ya ce ƙungiyar Mossad ne. Ya ce mu ne nan Turai, haka ya faɗa. Amma da ƙarshe kaga yan shashantar da magana, saboda su suka faɗa, sun ga dama su shashantar kuma ta shashantu, in sun ga dama su tabbatar. Amma maganar ai kuna ji a bidiyo ya fito ya jawabi, ya ce Boko Haram da waye. Sannan ga wani abin da aka sake fitowa ta hanyar Daily Trust, suka ce an gano cewa ƙasar Isra'ila tana samun riba mai yawa a rikicin Boko Haram. Wannan Daily Trust ta buga shi. Haka duk wanda yake so ya je ga jawabin, ya je duba Daily Trust. Ba ni na faɗa ba. Ƙasan Isra'ila tana da hannu dumu-dumu wajen cin riban yaƙe-yaƙe da ake yi. Shi yasa ka san abin da suka so su yi ma yanzu a ƙasar ta tsakiya, abu ya ƙi yiwuwa, shine da aka ce an harba makami zuwa matatan ƙasar fetirin Saudiya. Ai ɗaya daga cikin prime minister, wani labari da na gani in ya tabbata, prime minister, tsohon prime minister na ƙasar Qatar, sai ce sun gano cewa Amerika suna ƙoƙarin shirya yaƙi ne tsakanin ƙasan Ahlus Sunna da ƙasan 'yan Shi'a, sai su koma gefe su ta siyan masu da makami, ku ta kashe kanku, ku kashe kanku, ai ta faɗa, kuna kashe junanku, su kuma suna cinikin makamai. Saboda in ba yaƙi to ba yadda za a sai makami, kuma su ne iyayen ƙimar makamai a duniya. Dole a ƙirƙira muku matsala na tsaro don ku ci gaba da siya. Yanzu babu abin da ke ciwo Najeriya kuɗi irin siyan makami akan harkar, irin harkar tsaro. Harkar tsaron na ya hana a mai da hankali a inganta ilimi a ƙasar nan. Duk kuɗin da aka samu sai a tura ta mai matsalar tsaro. Harkar tsaron na ya hana a inganta asibitocin. Harkar tsaron na ya hana a gina matasanmu. Harkar tsaron na ya hana a yi mana tituna. Dan ko an yi titin ma za a zo a wargaza, kuma a titin ba zai hau ba. Harkar tsaron na ya ɗebi komai. Kowane shugaba yanzu idan ya zo, in ma gwamna ne, a shekara 8 da zai yi mulki zai gama rigima ne akan tsaro. Duk gwamnonin nan ka je ka same su, ba titi ake magana a jihohinsu ba, magana ake na menene? Duka gaba ɗaya talaka ma sun manta da batun magana a wani abu da gwamnati take mai suna titi, ko samar da wutar lantarki, ko samar da ruwa, ko kuma education. Duk inda ka ji yanzu a Najeriya, arewacin Najeriya, me ake magana? Maganar tsaro ake yi.